Matakin farko a kowace nasara. Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Aminu Ezid ke magana. Yau za mu tattauna ne akan babban ginshiƙi na rayuwa, wato ginin kai. Mutane da yawa suna neman kuɗi, suna neman mulki, amma sun manta cewa kuɗin da mulkin ba za su ɗore ba idan mai riƙe da su bai gina kansa ba. Ginin kai ba yana nufin sa kaya masu tsada ba ne, yana nufin gyara abin da ke cikin zuciyarka da ƙwaƙwalwarka ne. Abu na farko shine ikon tunani. Mataki na farko wajen gina kai shine sanin cewa tunaninka shine makomarka. Idan kana tunanin ba za ka taɓa samun nasara ba, to lallai ƙwaƙwalwarka za ta daina neman hanyoyin nasara ne. Amma idan ka amince cewa kowane ƙalubale darasi ne, to ka fara ganin kanka kenan a matsayin mai nasara. Masana suna cewa kada ka bari ra'ayin wasu ya zama gaskiyarka. Kai kaɗai ka san abin da za ka iya zama. Abin da nake nufi a nan shine, da yawa za ka ji idan za ka yi abu mutane suna faɗar ra'ayinsu game da wannan abun. A cikin maganganunsu, da yawa za ka samu ana sare maka gwiwa ne, ba za ka iya ba. Ai ga kaza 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 kaza, ga matsala kaza, ga dalili kaza. Idan har ka yarda da wannan abun, to lallai ka ga ka yarda da tunaninsu ya zamo maka gaskiya kenan. Alhalin kai kuma kana da yaƙinin cewa lallai za ka iya wannan abun kuma ga hanyoyin da za ka bi. Sai abu na biyu, halayenka da al'adunka. Ginin kai yana buƙatar aiki na ko da yaushe. Ba rana ɗaya ake zama gwarzo ba. Waɗanne irin halaye kake da su? Shin kai mai haƙuri ne? Shin kana da cika alƙawari? Mu sani halayenmu su ne tubalan da muke amfani da su wajen gina gidajen mutuncinmu. Idan halinka ya lalace, duk dukiyar da ka tara ba za ta taɓa baka daraja a idon mutane ba. Ka koya wa kanka zama mai gaskiya da kuma jajircewa. Sai abu na uku shine kula da kai. A ƙarshe, gina kai yana buƙatar ka ba kanka lokaci, karanta littattafai, sauraron lakcoci da bayanai na waɗanda suka fi ka sani, kuma ka kiyaye lafiyarka. Waɗannan su ne babban ginshiƙan gina kai. Ka sani ba za ka iya taimakawa wasu ba idan kai kanka ba ka da ƙarfin tsayawa da ƙafafunka. Sannan ka saka jari a cikin iliminka domin shi ne jarin da baya taɓa faɗuwa. Abin nufi a nan shine duk hanyar da za ka bi wajen neman ilimi ko kuma neman sanin abin da kake so ka yi, to ka bi. Shi ne babban jarinka akan wannan abin da kake so ka yi ta hanyar bincike da tattaunawa da neman ilimi akan wannan abun da kuma tattaunawa da waɗanda suka goge a wannan abun don samun shawarwari da za su ƙara tura ka zuwa gaba. A ƙarshe, muna godiya da kuka kasance tare da mu. Wannan shine darasinmu na farko akan ginin kai. A bidiyo na gaba, za mu tattauna yadda labarin rayuwarka yake shafar kasuwancinka. Kar ku manta da subscribe don tafiya tare da mu. Ni ne naku Aminu Ezet, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.